Shin ka san dalilin da yasa dole kana buƙatan ka koyi video editing a wannan lokacin? Duniyar mu cike take da content. Abin da ake kira da content shine wannan posting ɗin da muke gani ko a Facebook ko a WhatsApp ko ma a wanne platform yake, wannan sunan shi content. Shine muke gani a YouTube, shine muke gani a Facebook, shine muke gani a WhatsApp, shine muke cinye lokacinmu muna ta scrolling, scrolling, scrolling a TikTok. Wannan abin shi ake kira da content. To, a wannan rukunin mutane kake so ka kasance? Kana so ka kasance a cikin wanda su sai dai wasu su yi ya burge su, ko kana so ka kasance a cikin mutanen da su suke yi domin ya burge wasu? Za ka iya koyarwa ta wannan hanya, za ka iya amfanar da al'ummanka ta wannan hanyar, za ka iya yin kuma uwa uba wani abin shi ma mai muhimmanci wanda zai kawo maka kuɗi, wanda za ka iya dogara da shi. To amma shi fa bidiyo ba wai kawai za ka zo ka yi shi ba ne hakan. Akwai abubuwa da dama da kake da buƙata. Kana da buƙatar ita kanta wayan, ka san wanne tsari za ka saita waya domin ka fitar da bidiyo yanda ya kamata. Ba tare da sai ka nemi wata kyamara ba, da wayarka kawai za ka iya yin ƙoƙari ka fitar da abu. In dai ka koya, za ka iya koyan abu ka fitar da shi wanda zai amfanar da al'umma, wanda kuma zai iya zama maka hanyar samun kuɗi. Muna gabatar muku da class ɗinmu na smartphone videography, hanyar da za ka yi bidiyo, ka gyara shi, ka yi editing ɗin shi, ka yi posting ɗin shi da wayanka kaɗai ba tare da ka nemi wasu kyamarori masu tsada ba. Kyamarar nan da muke ganin ta, in dai kana son wacce za ta maka bidiyon da kake so, yana da tsada. Kuma idan har ka koyi yadda za ka yi da wayanka, za ka samar da abu kamar wanda ya samar da shi da kyamara. Wannan bidiyon da kake gani da waya aka yi shi. Ka zo kai ma ka koya, ka amfanar da al'ummanka, sannan ka amfanar da kanka. Ka koyi sana'arka a haka wacce za ka iya dogara da kanka, za ka iya wasu su dogara da kai. Sannan muna da makaranta wacce muna koyar da Turanci, dama an sani, a haka aka san mu a online. Muna koyar da Turanci tun daga matakin farko, tun daga kan karatu da rubutu. Muna koyar da public speaking, muna koyar da speaking proficiency master class for the person who understands English. He reads, he understands. When other people speak, he understands, but his problem is to speak English. So wannan ma muna da aji akan haka. Sannan muna koyar da media literacy. Ita kanta wannan midiyan da muke ganin ta, karantanta ake yi. Me ya kamata ka ɗora? Sannan in an ɗora, me ya kamata kai ka gani? Me ya kamata ka duba? Ta yaya za ka iya kare sirrikanka akan wannan social media? Ta yaya za ka iya tsare duk wasu bayananka? Bayanai suna da matuƙar muhimmanci. To ta yaya za ka tsare, ka kare kanka, ka kare wanda yake tare da kai, ka kare mutuncinka? Shi ma muna koyarwa, shine media literacy. Ya me za ka gani kai kuma me za ka ɗora, me ya kamata ka ɗora, ya ya kamata ka fahimci abin da su ma wasu mutanen suka ɗora. Media literacy kenan. Sannan muna da video editing. Video editing, duk wannan abubuwan da muke gani a media, idan dai har ka iya yin editing ɗin video, shine za ka iya fitar da abu yanda ya kamata. Domin ka koyi video editing, dole muna buƙatar video. Idan tallace-tallace muke so mu yi ta intanet, mun sani dole sai dai mu yi video. Idan wani bayani muke so mu isar wanda zai je ga dubunnan mutane, sai dai mu yi video. Idan wani abu muke so mu aiwatar wanda zai amfanar da mu da wanda za su zo nan gaba, wanda za mu iya cimma mutane yanda ya kamata, adadin mutanen da muke so, sai dai mu yi bidiyo. Shi kuma bidiyo ba wai kawai daga ka zo ka yi recording kawai shikenan ka tafi ba. A'a, in kai recording ɗin, akwai wasu gyare-gyare, ka ɗora nan, ka gyara nan, ka yanke nan, ka ɗora nan, ka gutsura nan, ka ɗauko wannan ka sa, ka cire wannan. Wannan shine video editing. Ta yaya za ka koye shi? Ga makaranta muna nan a Kano.